Baba Suda, Sarkin Labari.
Ku zo ku gani a kawo ɗauki ga ta can ta kacame tsakanin 'yan kifi da kamfanin KEDCO, ana ta baloƙoƙo da ta da jijiyar wuya.
Kashe mu suke so su yi, wallahi suna sane. Eh, sun faɗa, sun ce dama suna sane.
To sun dai yi zargin wai KEDCO ɗin ne yake shirin kashe su da ransu, sai da suka bari sun yi oda ta miliyoyin ɗaruruwan nerori sai kawai suka fara hana su wutar duk da suna biya a katin mita.
Mu da cewa suke duk mai gidan kifi su kama shi su mai bulala 50-50. Wallahi ko 100 ce gwanda kai mana a ba motar ne. Mun je ɗaurin aure amma kowa tagumi yake duba ga KEDCO za su halaka mu.
To yanzu dai shawa da su Kumbiya da sadin duk sun kwanta baccin mutuwa, sun yi langabu sun narke.
Su Kumbiya da shawa da sun kwanta, ba maganar su ake ba, sun riga sun tafi, tashi ba za su tashi ba yanzu saboda 'yan NEPA sun riga sun kwantar da mu.
To ko 'yan KEDCO ɗin suna ina kuma me za su ce a kan batun? Shi kuwa wani matashi ɗan TikTok ya yi wanka da kwata da garin gawayi don kawai ya yi suna.
Idan ban haka ba ba zan ɗaukaka ba. Na fuskanci bidiyoyin ba inda suke zuwa, ka saki jiki ka ɗauke ni a sani ko ina su gani.
Kai ka ji wani aiki sai a shafukan sada zumunta kenan, ko kuwa dai wani haukan sai a shafukan sada zumunta, domin dai hakan wasu har sun fara kwaikwayonsa kuma har da mata a cikinsu. Amma dai su ƙaramar rigar ciki suke sakawa su kwara kwatar a jikinsu, su kwalalo idanuwa kawai su hidima su yi dunkundin ɗin su zaro ido su ƙi magana.
Mu duba fa kwata fa mecece a kwata, tun ya dinga ɗauka yana zuba a jikinsa kawai saboda wani yayi suna.
To shi ma dai muna da rahoton. A hannu guda kuma wani magidanci zakin soyayya da ya wa matasa zarrar ƙaunar wata budurwa wadda ya kusa ma ya haifi kamarta. An yi zargin ya ɗauki abarsa ya kai ta gidansa dab da ɗakin matarsa, ya adana ta, ya kunna mata maganin sauro, ya saka mata net.
Ya sa kwaɗo i kulle da daddare wajen ƙarfe 2 a kwance tana bacci.
To da aka kai shi gaban alƙali ya faɗa wa kotun cewa ba fa laifinsa ba ne, laifin ƙauna ne, kada wanda ya ce zai zarge shi.
Tana so na, ina son ta. To me laifi a ciki? Dan an ɗaure ni akan sohe me.
To ‘yan kallo dai sun bushe da dariya, tsoho ya shirya zuwa kurkuku saboda budurwa. Kotun kuma ta ce kowa ya tashi ya kama gabansa, a can ba za ta yi shari'ar, ta shiga daga ciki kuma maji mete a cikin. A shafukan sada zumunta kuma wani malami da aka yi zargin ya yi wa ɗalibinsa dukan wuce kima, gwamna ya je da kansa, har shi ma an yi zargin jami'ai sun timurmusa shi, ya ji me ake ji. Ku dai kai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Majalisar Dokokin Kano ta tabbatar da cewa shugabanta Jibril Ismaila Falgore har kawo yanzu bai gabatar da ƙuduri ko da guda ba zauren majalisar a shekarar 2024. Daraktan yaɗa labaran majalisar Kamaluddin Sani Shawo ne ya tabbatar da hakan yayin wani taron manema labarai da ya gabatar. Shawo yana cewa ai shugaban majalisar ya yi ƙoƙari matuƙa a shekarar 2024 wajen jagorantar dukkan zaman da majalisar dokokin jihar ke yi da sauran ayyukan da aka ɗora shugaban. Gwamnonin da aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a ƙasar nan sun ce ba za su yi haɗaka ko kuma ƙawance da wata jam'iyya ta daban ba gabanin zaɓen 2027. Gwamnonin sun bayyana matsayinsu ne a cikin wata sanarwa da suka fita ranar Litinin biyo bayan wata ganawa da suka gudanar a Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kisan akalla mutane 51 da aka sake yi a jihar Filato sakamakon harin 'yan bindiga suka kai ƙauyen Zike da ke jihar. Daga sashen labarai a Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakadiya Zainab Abdulkadir Shu'aibu da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun wani matashi da ya ƙala wa budurwa sharri za a ɗaura aurenta ya zige mijin wai ‘'yar kwalta ce tana zuwa Wudil da gadar Tamburawa a ‘yan abubuwa.
Awwal Soja, da ra'ayinka za mu fara, kace hakika ya kamata ya fuskanci hukunci tunda ya zama shaidani, kuma yana da kyau jama'a su ɗauki izina akan wannan labari su guji saurin yada jita-jita. Umar Ibrahim ya ce mazuga magulmata masu shiga lahira da ƙoƙon dambu kenan. Gaskiya ka cika annamimi, abin da ka yi wa wannan amarya Allah ya bi mata haƙƙinta, shi kuma ango ya yi haƙuri a ɗaura auren domin kuwa sharri aka yi mata. Sunusi Sani Dala ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan masharranci bai kyauta ba, ya kamata a hukunta shi. Kai kuma malam ango, dan Allah ka yi haƙuri a gyara maganar aure naku tunda dai gashi an gano gaskiya. Allah ya kare mu daga masharranta, Allahumma amin. Ta Baba Suda, gaskiya wannan ya ci duka, Allah ya kyauta, a ra'ayin Kamal Alhassan. A nasa ra'ayin Yahaya Sheka cewa yayi wai musulmi ne yake irin wannan, to me ribar sa? Bai wuce hasada ko bakin ciki ba ko mugunta ba. Allah ya tsarkake mana zukatanmu. Bari mu karkare da saƙon Nuru Elimawa inda ya ce Allah ya kyauta Baba Suda, wannan matsala tana faruwa a cikin al'ummar mu, ba a yin bincike idan aka faɗa wa mutum zance kawai sai a yanke hukunci.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda ake ta shelar gwamnatin Kano ta kawo ɗauki dangane da yadda take shirin damewa tsakanin 'yan kifi da kamfanin rarraba hasken lantarki KEDCO. Har ta kai ana ta baloƙoƙo da ta da jijiyar wuya ana ta zanga-zanga.
Kun hana mu ne KEDCO, ba laifin da muka yi muku kwana da kwanaki duk kayan mu yanar ke sai asara muke yi.
To sun dai zargin wai KEDCO ɗin ne yake shirin kashe su da ransu, sai da suka bari sun lodo odar kifi na miliyoyin ɗaruruwan nerori sai kawai suka fara hana su wutar, duk da cewa suna biya a katin mita.
Muna biya, ai mita ce don ma gaba ki ɗaya kowa in baka da kati wutar ka ta ɗauke. Wallahi ba wanda yake bacci a cikin wannan harka, saboda ai bai da kwanciyar hankali, bai da cikakken nutsuwa, duba ga KEDCO za su halaka mu. Babu abin da suke
Ta ya za a halaka ku ba duka, ba zagi, ba bindiga, ba makami, ba wuka, ba sanda?
To ai gwanda ka daki mutum ka bi shi da sanda ka mai duka akan wani hukuncin da suke mana. Mu da cewa suke duk mai gidan kifi su kama shi su mai bulala 50-50.
80 fa ake wa mai kazafi, ku da ba ku yi kazafi ba ai muku 50.
Wallahi ko 100 ce gwanda kai mana a ba motar nefa, saboda ita ce rayuwar mu. Mun je ɗaurin aure amma kowa je ɗaurin aure ta wata gumi yake.
Kashe mu suke so su yi.
Amma kun neme su kun yi magana da su?
Mun neme su, mun zama da su, mun yi mai ba abin da ba mu yi ba. Wallahi suna sane, ko ina akwai wuta. Eh, sun fada, sun ce dama suna sane.
To yanzu dai Shawa da Sukumbiya da Sadin duk sun kwanta baccin mutuwa, sun yi langabu sun narke.
Sukun biya da Shawa duk sun kwanta.
A to a tashe su mana.
Ai maganar tashi sun riga sun tafi, tashi ba za su tashi ba yanzu saboda yan NEPA sun riga sun kwantar da mu. Yan NEPA sun riga sun gama da mu, sun kware mu. Kawai shine magana.
Saboda wuta ita ce dogaran mu a harkar kasuwancin nan. Dan yau idan aka ce babu wuta gara mu koma gidajen mu mu zauna, saboda ba ta yanda za a yi kana kasuwa kana asara.
Akalla ba ƙasar ba kana ganin asarar da aka yi za ta kai almost kamar miliyan nan.
A yanzu ya wuce miliyan 100.
To mun dai tuntuɓi KEDCO ɗin amma shiru kake ji ba labari, haka shi ma saƙo sun ja bakinsu sun yi gum, ko me dalili Allah masani. Amma dai ‘'yan kifin sun ce tofa abin ya gagari kundila, gwamna sai ya shigo ciki.
Muna son gwamnati ta shiga mana wannan abu, mu ba za mu iya ba, tunda mun bi matakai, mun bi duk abubuwa.
Mun je mu dukkanin inda ya kamata mu je mu akan yadda za mu samu daidaito da mutane. Duk irin yadda za mu yi musu na begin mun je wajen su, dukkanin wanda ya kamata mu je wajen sa yi masa magana mun je masa magana, amma abin bai cimma nasara ba.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya fara gano muhawara.
Khalifa Yalo Kura, da ra'ayinka za mu fara, kake cewa wani lamari bai yi daɗi ba, fatan mu dai Allah ya daidaita tsakaninsu domin taimake ni in taimake ka ne masu sana'ar kifi, Allah ya mayar da maficin alkhairi. Maryam Ɗanliti ta ce gaskiya ne, kasuwa ta masu kifi ta kasa dalilin rashin samun wadatacciyar wuta, kuma kifi sai da kankara. Ya Kamata gwamnati ta shiga cikin wannan lamari domin kifi duniya ne. Dahiru Abubakar Barkum ya ce gaskiya kamata gwamnati ta shiga tsakani domin a sami daidaito. President Shehu Kibiya ya ce gaskiya dai matuƙar abin da 'yan kifi ke faɗa haka ne, to fa kamfanin KEDCO bai kyauta ba. Fatan da Allah Ubangiji ya kawo musu mafita a cikin wannan lamari. Musbahu Awaki ya ce ai idan har ka dogara da lantarki ka yaudar kanka, saboda ba su da tabbas. Abin kunya ne ma a wannan ƙasar da aka ci gaba a ce babu wuta. Aliyu Eminus yake cewa wannan backbiting ne da kuma kada tattalin arzikin ƙasar nan. Ya kamata mai girma gwamna a duba 'yan kifin nan ko don farfado da tattalin arzikin Kano da na ƙasa baki ɗaya. Muhammad Dan gwamna, ga saƙonka, kace gaskiya mai girma gwamna ka shigo ciki domin samar musu da injin wuta na lantarki masu ƙarfi domin su sami hanyar adana kifinsu, ko ba komai ai suna samar da aikin yi ga matasa. In ɗau ra'ayin Sammani Alhaji Musa mana ko da ba na Aisha Salisu Suleiman ba saboda ƙuracewar lokaci da na Asama'u Zakariya Abdullahi yake cewa Allah ya shiga tsakaninsu ya ba su daidaito, amma KEDCO gaskiya ya kamata ku taimaka musu saboda asara babu daɗi kuma tana durƙusar da kasuwanci. Ya abin da za mu iya ɗauka kenan saboda ƙuracewar lokaci. Baba su da gare ka.
To madalla, an yaba da aikin mai dala. To nan kuma wani magidanci ne Buhari ɗan garin Garin Malam, zakin soyayya da yawa maza zarrar ƙaunar wata budurwa 'yar dangi wadda ya kusa ma ya haifi kamarta. Aka yi zargin ya ɗauki abarsa ya kai ta gidansa dab da ɗakin matarsa, ya adana ta, ya kunna mata maganin sauro, ya saka ta a net. Saboda shi yana ƙaunarta, an kuma ce ya fito ai aure ya kasa, mahaifinta kuma ya bata wani. Kuma da aka kai shi gaban alƙalin kotun majistirit ta Kura, Justice Muhammad Isa, sai ya faɗa wa kotun cewa ba fa laifinsa ba ne, laifin ƙauna ne, kada wanda ma ya ce zai zarge shi.
Yarinya tana so na, ina santa. To me laifi a ciki? A gaban mutane ta faɗa tana so ni ma ina santa. Dan an ɗaure ni akan soyayya me? Ai ba wani abu ba ne. Soyayya ce fa, ba sata ne ba, ba wani nasara ba, ba wani na kai ba. Ai abun alfahari ne a guna wallahi. A ɗaure ni akan so.
To ‘yan kallo dai sun bushe da shewa saboda sun ga tsoho ya shirya zuwa kurkuku saboda budurwa, duba da yadda ita ma matashiyar budurwar Bilkisu ta ce shi fa take so, don haka kotun ta ce to kowa ya tashi ya kama gabansa, a can ba za ta yi shari'ar, saboda laifin da yake gabanta na zargin an ɓoye budurwa ne kamar yadda mahaifinta ya shaida.
A cikin gidansu ne akwai wani sito, ije i kulle ta, ya sa kwaɗo i kulle. Wani ije i hau sama i sa waya da daddare wajen ƙarfe 2 ya haska, sai i gano yarinya a kwance tana bacci, ya kunna mata gidan sauro, izo i faɗa.
To duk da cewar ya amsa laifin a gaban kotun, amma dai kotun ta ɗan jinkirta ɗaukar mataki na gaba har sai ranar 8 ga watan gobe a dawo ala kyauta. Za mu je ga labarin shi kuma wani matashi ɗan TikTok Kabiru Tupac wanda ya wanka da kwata da garin gawayi don kawai ya yi suna.
Ka saki jiki ka ɗauke ni da kyau, so nake in yi trending, ka gane? Idan ban haka ba ba zan ɗaukaka ba. Na fuskanci bidiyoyin ba inda suke zuwa in ba haka ne ba. Ka saki jiki ka ɗauke ni haska ni ko ina su gani. Ni ne Kabir Tupac.
Kai ka ji wani aikin sai a shafukan sada zumunta kenan, ko kuwa dai wani haukan sai a shafukan sada zumunta, domin dai a hakan wasu har sun fara kwaikwayonsa, kuma har da mata a cikinsu, amma dai su ƙaramar rigar ciki suke sakawa su kwara kwatar a jikinsu, su ƙwalalo idanuwa kawai su yi dunkundin ɗum su dima su ƙi magana. Ko da dai wasu mazan masu kwaikwayon suna yin maganar.
Kamar shi haka gwanda ma in kashe kaina ko in huta, in dai ba za ku yi following ɗina ba wallahi zan kashe kaina, na rantse da Allah. Kamar shi haka da ranta Allah kai gobe.
Akan trending gara abin ne na kawai.
To su dai masu kwaikwayon har yanzu shiru kake ji ba su yi sunan ba, amma dai shi kam ya yi sunan yanzu ma don har wani ya ce ya biya mar kuɗin Saudiyya.
Ina da wani albishir da zan maka bayan sallah, insha Allah Alaihi Sunusi Zakiya zai koma Saudiya, insha Allah za ku tafi tare.
To ko yaya mutane suke kallon al'amarin kuma ko su za su iya? Wasu sun magana da jakadunsu da Hauwa Annur da Zainab Muhammad Salu.
A karan kaina ba zan iya wannan wasu abun ba. Ka tsira da mutuncinka. Neman kuɗi ba hauka ba ne ba. So gaskiya dai ya kamata mutane su tasu duba kar mutum wai kuɗi ya sa shi ya zama mahaukaci ko wani abu.
To ni ina ganin cewa tunda nan ne cin abincin su, kawai idan sun yi ba wani abu ba ne ba, tunda dai ba kayan wani suka je suka ɗauka ba.
Mu duba fa kwata fa, mecece a kwata? Saboda Allah da Annabi, kazanta ce, najasa ce, mutum ya dinga ɗauka yana zuba a jikinsa kawai saboda wani a yayi suna ko kuma ya samu wani ɗaukaka ko kuma ya samu wani kuɗi. Ai wani na ma ba zan taɓa iya barin shi wannan babare ne a karan kaina.
To ko su kuma jami'an lafiya fa dangane da wanka da kwata da ma sauran ƙazanta a jiki, ga Kawu Magashi daga asibitin Kumbotso azantawarsu da jakadiya Zainab Abdulkadir Shu'aibu.
Yana taɓa lafiya sosai kuma yana sa mutum ya samu ciwon asma. Ciwo ne wanda zai dinga shan magani for life a tsawon rayuwar shi. Da yiwuwa a duba ƙwaƙwalansu, mai lafiya, mai hankali, mai tunani ba zai dinga yi don yana neman ɗaukaka ko trending ba. Ai ilimi ko abun kimiyya ko wani abun fasaha da shi ake trending.
To ko su kuma masana a nasu ɓangaren me za su faɗa? Farawa da Dakta Idris Salisu Rogo na Jami'ar Bayero, wanda masanin zamantakewar ɗan Adam ne da ma kuma yadda mutane suke tunani, wato psychologist, abin da ya shafi ɓangaren ƙwaƙwalwa, a zantawarsu da jakadiya Aisha Tukur Fagam.
Ana zama ne kara zube babu tsari. Da a ce mutum zai zuba wannan abubuwan a fuskar shi ko kuma ya wasu abubuwa na rashin kirki a zaman to ba wanda ya kula shi, ba wanda ya wani magana, to automatically wannan mutumin zaka ga ya daina wannan abin da yake. Ba za ka je Lagos ka ga ana irin wayannan abubuwan, dalili ko su sun already sun ma kansu aji da yanda matasan za su dinga tattaunawa akan abubuwan da ya shafi ci gaba.
To su kuma masana shafukan sada zumuntar kuma fa, namu na nan cikin gida Adam Salisu Ahmad ya yi jawabi.
Wasu da yawa ɗaukaka suke buƙata kawai a san su da yadda suka je a nuna su. Ita ɗaukaka fa in ta zo, ta zo da ƙalubale ne. Taka wani matsayi ne da dole kullum kwakwalwarka sai ta dinga tunani. Ba za yiwu jiya ka kawo wannan kalar content ɗin ba, gobe kuma ka ƙara zuwa da irinsa, mutane za su ne bibiyar ka. Wasu kuma suna yi ne domin neman kuɗi ko sana'a. Kuma mu da kanmu da muka ɗauki kamar bibiyan mutane, mafi bibiyan mutanen da suke kawo irin abu kamar na dariya ba tare da ɗaukan ilimi ba. Tunda kusan za ka ga akwai masu abubuwa na ilimi da yawa, amma sai ka ga ba a bibiyar su kamar yadda ake bibiyar wayan nan din.
To amma me za ka ce dangane da tunanin wasu na ganin da matasan su lalace su yi waɗancan harkoki na daba ko shaye-shaye ko ƙwacen waya gwara su yi wannan?
To kusan a iya cewa dai da baƙi ƙirin gwara baƙi-baƙi.
To su ma dai malamai magada annabawa a nasu ɓangaren, jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo ta jiyo mana Malam Ali ɗan Abba.
Kuma annazafatu min al-iman, tsabtar ma tana daga imani. Kuma idan harka ce ta neman kuɗi, to shari'ar mu ta riga ta nuna mana yadda za mu bi domin mu nemi kuɗi. Da haka dai dan adam ya gane shi ba wulakantacce ba ne, kuma shi ba dabba ba ne, to kar kai abu na dabbobi ko na wulaƙanta kai. Ya kamata mu canja tsari, musamman iyaye ku dinga sa idanu akan 'ya'yanku, kuma wanda kuna nema musu hanyoyi na dogaro da kai, da shi yafi dacewa gaskiyar magana akan a bari yara su zauna suna lalata kawunansu a irin wannan tsarin ba daidai ba ne.
To ai bayan cimma buƙatu irin na duniyar dai ya kamata ita ma lahirar a ringa yi ana tuna ta. Kuma kafin mu yi nisa da shafukan sada zumuntar, bari mu ji yadda shi ma batun wani malami da aka yi zargin ya yi wa ɗalibinsa dukan wuce ƙima. Gwamna ya je da kansa har shi ma aka yi zargin jami'ai sun tumurmusa shi, ya ji me ake ji. Husna Suleiman Ɗanladi, ya abin yake?
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da wani faifan bidiyo ke yawo a shafukan sada zumunta, inda aka hango wani malami mai suna Bukar Modu yana zane ɗalibinsa wato Bashir a jihar Borno. Malamin dai ya sa bulala inda yake ta tafkai yaron tare da ba da umarnin a zuba wa yaron ruwa a jiki, sannan kuma ya ci gaba da dukansa. Sai dai biyo bayan yawon da bidiyon ya yi, gwamnan jihar ta Borno Farfesa
Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayar da umarni kama shi, kuma bayan kama shi ne shi ma aka hango jikinsa ya faffashe da duka. Kuma tuni dai gwamnan ya bayar da umarnin gurfanar da shi a gaban kotu, inda ya ce gwamnatinsa ba za ta amince da duk wani nau'in cin zarafi, inda al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa subhanallahi, gaskiya wannan malami bai kyauta ba. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke gwamna ya yi daidai, domin kuwa babu kyau cin zalin ƙaramin yaro. Sai kuma wasu da suke cewa ya kamata masu irin wannan abin a dinga ɗaukar mataki a kansu, domin inda yaransu ne ba za su bari a dinga musu irin wannan dukan ba. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da jaridar Leadership ta karrama gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna na shekarar 2024 bisa himmarsa wajen tabbatar da ilimi. Sai ita ma jaridar Vanguard ta karrama shi a matsayin gwarzon gwamna na shekarar 2024. Kana kuma jaridar Heritage Times Magazine da ke ƙasar Morocco ita ma ta karrama gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin gwarzon gwamna na nahiyar Afirka gaba ɗaya na shekarar 2024. Shi ma dai wannan labarin yana matuƙar ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke cewa dama ya cancanta, gara ma da aka bashi. Su kuwa wasu cewa suke anya ko ba a yi son rai a wannan abun ba, to Allah ya kyauta. Yayin da kuma wasu ke cewa fatan dai gwamnoninmu za su ci gaba da yin aiki tsakani da Allah domin sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladin ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.